Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 17. Kwata-kwata bai damu da kayan da ke jikinsa bai nufa ɗakin nata. Tana da inda Nusra ta bata ɗaure da towel ɗin ta fito wanka da shi. Sai kwalbar Vaseline da ke gefenta, har lokacin kuma kuka take yi. Kallon saƙon 2 ya mata, ya ɗauke kansa daga kallonta, cikin wata irin murya ya ce, "Ke!" Wadda ta ratsa dodon kunnenta da wani irin tsawa. Sosai ta tsorata a jikinta har sai da ya girgiza kamar ta warce da gudu. Amma da yake ta san muryar waye yasa bata ɗago kanta ba, sai ma ƙara tosa kanta ta a cikin cinyoyinta. Haka ko da ta ba ƙaramin sukar da Musfi ba, ya kuma ƙara yadda ba ƙaramin raina shi ta ba. Dole ne ya saita mata haka nan, wanda ko ina ta gan shi ta fara masa ladabi, ya kuma yi mata abin da ko da daga nesa ta hango shi za ta saito tun kafin ya ƙaraso inda take. Dama ya jingina da ƙofar ɗakin na ya foldin hannunsa cike da izza da takama ya fara tako zuwa inda take zaune. Nan take ƙamshin turaren sa ya baibaita, haka shi ma nan take ƙamshin turaren ta ya buge hancinsa. Ba duk turaren da ya yi masa, duk da turaren ya yi masa da ƙasu, bai hana shi aikata abin da ya niyya ba. Hannu ɗaya ya sa ya finciko ta, ya finciko hannunta, abin ka ga marar nauyi, sai ga ta tsaye a gaban shi tana ƙara damƙe towel ɗinta. Sakin hannunta ya bi ta da kallo da shanyayyen idanunsa. Yadda take kame kame still kuma ta ki buɗe idanunta. Abin da ta ma ya koma zallan yarinta da ƙuruciya. Ƙasa ta darar kusa, bai san sanda ya taro ta ba, ta faɗa jikinsa ba baki ɗaya. A nan take ta fashe da kuka, still kuma ta ki buɗe idon nata. Ta tsani Musfi ya taɓa jikinta, ta tsani duk wani abu da ya dangance shi wanda ya zama mallakinsa ne. Me yasa ya taɓa ta? Me yasa ta faɗa? Me yasa ta faɗa a cikin zuciyarta tana ƙara fashewa da kuka? Kallon ya fuskarta da shi yana jin wani abu na yi masa yawo tunda ga kan ƙaramin farcen sa na kafa har zuwa cikin kansa. Abin da bai taɓa ji ba. Ita ko ba ta ji abin da yake ji ba kwata-kwata, tunda ba ta muradin sa haka. Baya ka sai kana jin kwanciyar hankali kake muradin jin daɗi. Kyakkyawar fuska ta yi da kallo wadda ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. Kwata-kwata bai tausayin yadda hawaye ke silalo mata ba. Sai ya ƙwaryen abin da zai lalabtar da ita yake don idan sa ya kai kan lip pink lips ɗinta, wanda ba ƙarami ba ne ba, sai dai siriri ne, haka yasa yake ɗan cute da shi. Hannunsa ya aza ya fara murza mata lips ɗinta da ƙarfi har yana wani cije baki kamar mai yin wani abin ƙwarai. Zafin da take ji yana ratsa ta yasa ta buɗe idanunta. Kallon shi tana ƙoƙarin ta ga ta raba jikinta da nasa. Magana ya fara cike da izza ya ce, "Ba ni ke kiran ki ba kika maida ni banza? Yau zan koya miki yadda ake respecting ɗin babba. Baya saki towel ɗin nan." Nan ya faɗa, fuskar nan tasa babu alamar wasa. Wani kuka ta fashe da shi, sai famar girgizar da kai take, ga zafi yadda yake matsaye mata lips ɗinta. Ga yadda yake fita da manyan idanunsa yana jiran ta kwance towel ɗin. Ƙara riƙe shi ta maimaita don fa ba za ta saki towel ɗin ba. Ya kalle ta, ya kama ya kalle mata jikinta ba. Shi ko kwata-kwata baya ra'ayin ko da kallon jikinta ne, balle har ya haɗa wani abu da ita. Kawai da yana yi mata haka ne don ya tsorata ta. Sai da ya tabbatar da iya wuya ta ji kamin ya saka mata lips ɗinta. Kallon ta ya fuskar nan ba alamar wasa ce, "Ki buɗe kunnen ki saurare ni. Har gobe ba zan gaza ce miki ke ba ƙirji ba, ke ba jiki ba. Ba sani ba ko ɗayan zai yi daɗi ba. Ba kuma sani ba ko baki ɗaya za ki yi amfani ba. Amma kwata-kwata baki da wani abu da nake so. Zan je da ke ne Canada ba don son raina ba, sai dan tirsasa da aka yi. Har zai sa ina ja miki kunne. Hakan zai sa na ja miki kunne ko hawayenki bana so in gani ki, bana so in ga kina yi. Ba don komai ba, don kina sa uwata damuwa. Ba don kina da muhimmanci a gare ni ba ne yasa bana son ganin hawayenki ba. Idan ta inda ki kwana kina yi ma ko a riga ko a riga ta, balle kuma a skin ɗina. Shawara ɗaya zan baki, ki adana su, wata rana za su miki amfani." Yana faɗa haka yayi gaba har ya kai bakin ƙofa ya jiyo. "Don't make something misbehave that place, 'cause if you do such, it will not be good for you. Warning." Yana faɗa haka ya fice wasa hankali kwance cikin takunsa na izza. Ita ko ta fashe da kuka a wurin, tana mai jin haushin sa, tana kuma ƙara jin ana ninka mata wutar ƙinsa a cikin zuciyarta. Ta tsane shi kamar mutuwar ranta. Kuka take bilhaƙi da gaskiya, kwata-kwata a yanzu ba ta ƙaunarsa. Dama can ba ƙaunarsa take ba, kawai da tana daraja shi a matsayin sa na yayanta. Yanzu ko ba yayanta ba ne ba, haka yasa ta ji ko ƙaunarta ta yan uwantaka ma ba ta masa. Ya fice mata a kwata-kwata. In tashi ta yi ta haɗa kayanta har aka yi azahar, haka ta miƙe jiki a saɓule ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta zo ta gabatar da sallah. A nan da ta yi sallah, a nan take zaune. Yadda ta yi zaune zaka rantse da Allah addu'a take, tsabar yadda take cikin damuwa ne yasa ta lula duniyar tunani. Sosai take buƙatuwar shawarar yadda za a yi musu ya sake ta. Sai dai yanzu ba za ta iya tunkara Ammi da wannan magana ba, tunda ta yi mata alƙawari. Gashi ba sabo ta da Hindat ba, balle ta faɗa mata damuwarta. Tana nan zaune a wurin har ƙarfe 3 ta gota, kwata-kwata bata san lokacin tafiyar su ma na karasowa ba. Hagas stretch slim fit suit coat yake sanye da su, kafar sanye cikin leather Oxford cover shoe. Hannun sarƙafa cikin crystal wristwatch yadda ya fitar da kalar skin ɗinsa.
Suman nan na fidda sheƙi, ga ƙamshi na musamman da yake, sai da fuskar nan a tamke take. Tafiyarsa yake yi a hankali cikin izza, hannunsa riƙe da phones guda biyu. Ya tsammanin ya ganta a falo ta shirya, amma sai ga saɓanin haka ɗin. Kada kai ya nufi bedroom ɗin nata, tana nan har yanzu inda take, sai dai yanzu ta jingina yadda yanayin ta ya nuna ma a gaje take, fuskar ta bushe, sai an matan hawayenta da ke kwance sun bushe mata. Kallon da ya mata da mamaki, kallon mata cike da mamaki. Ta yadda ya ganta da long hijab ya bashi tabbacin bata shirya ba. Siririn tsaki ja kamun ya fara taku ya nufo inda take. Lafiyayyen marin da ta saman lafiyayyen fuskar ta yasa ta saurin buga uwar ihu ba tare da direwa ko ina ba, sai a gaban sa ta riƙe masa kafafu da hannunta. Tana faɗin, "Kada ku yanke ni, ban yi wa kowa laifi ba, wayyo Allah na, wayyo Allah, Amina, ki zo ki ɗauke ni," ta faɗa idan ta a rintse idan ɗaukar ta ɗan fashi ne. A karo na biyu da ya ja tsaki kamin ya ce, "Ke!" Ai tun bai da faɗa abin da yake son faɗa mata dire baya. Jin kawai yadda ya sheke ta gane ko wane ne, jikinta har cira tsabar firgici da tsoro. A karo na biyu da take jin kanta na sara mata. "5 minutes kacal na baki, ki iske ni a falo," ya faɗa yana mai barin wurin. Tabbas idan har bai bar wurin ba yana iya balbala ta idan ba ta yi hankali ba. Numfashi sauke tana mai dafe zuciyarta sosai, ta tsorata da yanayin nasa. Haka ta miƙe jiki a saɓale ta nufi closet ɗinta, wata black Arabian gown ta ja wadda aka tsaga ta ta gaba, ya zama mai hawa biyu, da sama na farko an ƙawata shi da stones masu mugun kyawu sosai. Rigar ta yi kyawu. Haka ta saka rigar, jikin nata na rawa, siririn veil ta yane kanta da shi, ko fuskar ta bata tsaya gyarawa ba ta fito. Yana tsaye jingine da ƙofa, waya a kunne, da alama waya yake. Tsaye tana jiran ya kare wayar, kallo ɗaya mata yayi gaba without saying a word. Ganin bai ce komai sa ta yi tsayuwar ta juyo ganin ko ta biyo sa ba ga abin da yake yi. To his surprise ta ganta ta tsaye ta dafe kanta tana kallon ƙofa. Kallon da kaɗai mata ya fahimtar da ita abin da yake nufi, aka sa ta biyo bayansa. Shi yake gaba tana bayansa, duk da shi yana tafe yana amsa kira ne. Suka nufi part ɗin su Ammi. Hanna da Hamad ne zaune a falo suna kallon cartoon mai suna SpongeBob a MBC 3. Siririyar sallama da ta fito bakinta ne yasa su waigowa a tare, wayanda suka gani ta sa su buga ihun murna. Hanna ta yi saurin ta yi wurin Musfi, yayin da Hamad ya nufi wurin Mofi. A tare suka saki murmushi, ganin su kaɗai ya rage mata kuncin da take ciki. Ihun da ta ji twins ɗin suna yi ya sa ta fitowa daga cikin bedroom ɗinta. Wanda ta gani ne ya sa ta sakin tsadar murmushi da ɗan guntu ɗan gudun ta ta faɗa jikin Ammi. Wata kewarta take ji, ashe haka ta missing ɗin Ammi. Hawayen da ke ƙoƙarin fito mata cikin ƙwayar idanun ta saurin maida su. Murmushi ke fitowa daga fuskar Ammi tana mai climbing ɗin bayan Mufi alamar lallashi. Ko kallon musu wadda ya hakince saman cushion Hanna saman lap ɗinsa, sai Hamad da ke gefensa. Ta ja hannun Mufi suka yi bedroom. Yadda Ammi ke nan nan da ita ya sa ta duk wani kunci da take ji ya ragu. Kamun an mata nasiha da kuma ƙara jaddada mata alƙawarin su cewa na nan. Haka kuma ba ƙaramin saka Mufi farin ciki ba. Kiran da Musfi yawa Ammi ne ya saka firar tasu ta datse. Hannunta Amma ta jam ta da ba ta kyautar perfumes da wata katuwar jaka wadda bata san ko miye a ciki ba. Ko da suka fito harabar gidan, mata da mazan suna waje, an zo an yi musu a zo a musu ban kwana. Ƙwarorin su ne kaɗai ba sa wurin. Wannan karan Safwan ne za su zuwa airport, sai da motar ta fito daga cikin estate ɗin ta ji wani irin kuka ya zo mata wanda ta kasa danne shi, sai dai ta saki abin ta kawai a hankali tare da rera kuka. Ba mai jinta sai shekar da take saukewa lokaci zuwa lokaci har suka kawo airport. Already ko da suka zo airport ɗin, jirgi ya kusa tashi, gashi ba direct Canada jirgin nasu zai sauka ba. Tun shiga jirgi bata ƙarasa shi a cikin idanunta ba. Damar ta da ba yanzu ne kawai first shiganta a aeroplane ba, don haka duk abin da ake ta iya haka yasa ta yi ma kanta. Lumshe ido ta yi, hawaye masu ɗumi na sulalo mata saman cute face ɗinta har jirgin ya ɗaga su cikin sararin samaniya. Tun tashin jirgin nasu take a haka, babu wani abu da ya canza ta. Kallon ta yake cike da jin nauyin ta, bai san lokacin da ya saka hannunsa ya zaro handkerchief ɗinsa ba wanda ke fitar da ƙamshi mai mugun daɗi ba. "Collect," abin da ya faɗa cikin muryarsa mai daɗin saurare yasa ta buɗe idanunta ta sauke saman fuskarsa. Wani black handsome guy ta gani zaune gefen ta ya mata haƙuri da idanunsa masu shegen shawu. Da sauri ta lumshe idanunta tana jin faɗuwar gaba wanda shi ma hakan ta kasance a gefensa. Yadda ta kalle sa kaɗai yasa ya ji gabansa ya ba da sauti. Idanun da yake muradin gani mai irin su, yau gashi zaune a gefen mai irin su ɗin, wanda ko kallo ɗaya suka yi maka sai sun saukar maka da kasala. A iya rayuwarsa mutum kaɗai ya taɓa gani, mutum ɗaya kaɗai ya taɓa gani da irin idanun nan. Shi yasa yanzu yake muradin ya ga diyar mai idanun, ya san ba ƙaramin kyawu za ta yi ba. Sai gashi yau ya haɗu da mai irin su wadda nata ma ya linka wadda ya gani a baya. "For God's sake, ki karɓa and wipe your face mana please, ba dan ni ba, don Allah," ya faɗa da wata irin murya wadda ta kasa masa musu. Dole ta karɓa daga hannun nasa. Kamshin turarensa mai sanyi doki hancin nata, haka yasa ta kama Yawo da shi a saman face ɗinta, tana jin ƙamshin na mamaye mata zuciya. Yadda ya so su fira ita, kin yadda ta tana aure ne fa gare ta, ko ba komai ta san muhimmancin sa a gare ta. Ƙasa jirgin ya landing, a tare suka sauko da shi, wanda yake famar daga ya baje tutarsa gare ta. Sai dai wani abu da ya noticing, ta kasa ce masa ita fa matar aure, duk da ita a gare ta ba aure ba ne ba. Tun lokacin da ya sako kafarsa ta dama waje, ba inda idan sai ya cokan sai gare su. Fusgar da iska yayi, yana jin wani abu wanda ya kasa tantance menene. Duk da ya so ya gane me hakan ke nufi, ya faskara. Da sassarfa yake tafiya cikin izza ita ko inda motar da aka zo picking ɗin su tai. Har da zai rufe inda suke, sai kuma ya fasa, ya nufi mota. Sanin halinsa da muguwar zuciya da ke ɗawainiya da shi yasa ta ce, "Zan tafi, yayana ya fito," ta faɗa tana masa nuni da motar da Musfi zai shiga. Sai dai ta ga kamar da wata yake magana. "Bunsuru," ta faɗa ƙasa ƙasa haɗe da jan siririn tsaki. "Prince," tsaki ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta sakar masa wanda ya daidai da juyowar Musfi. "Ba da kai nake ba," ta faɗa tana mai isowa da cewa, "Zan wuce," ta faɗa tana yin gaba. Ya take mata baya, escort ɗin sa na take musu baya. Ta saka hannu za ta buɗe motar, shi ma ya saka hannu zai buɗe. Da sauri ta kalli Musfi, wanda shi ma ita ya kalla, kamin ya ɗauke nashi daga kanta. "Princess, bari na buɗe miki ƙofar," wannan handsome guy ɗin ya faɗa yana buɗe mata ƙofar. Kallon sai tana murmushi ta ce, "Jazakallahu khairan." Ta shige motar ta juya. Card ɗinsa ya bata wanda yake ɗauke da sunansa, lambarsa da address ɗinsa. Sai dai ba suna aikinsa da yake. Kallon juna suka tsakaninsa da Musfi, kowannen su na ji da takama da naira. Kallo ɗaya wa Musfi ya gane shi, ya gane shi kuma gane ko wane ne. Dole ne ya san Muzaffar, ko dan waƙar da yake yi, ba ma da sauran abubuwa da ya mallaka ba. To haka Muzaffar yana gani kamar ya san fuskar, sai dai ya manta inda ya taɓa ganin ta. Duk da yana so ya tuna, sai dai ya manta. Ji da kan wannan handsome ɗin ji yayi ba zai iya yi wa Musfi magana ba, saboda kada ma escort ɗinsa su bar wurin. Sai da ya ɗauki kusan 20 minutes yana magana da Amira kamin ya buɗe gidan baya ya shiga. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir.